Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 15, ƙarin aure kuma, kun samu saɓani ne da matarka? Sai ku mu ɗora kai tsaye, in banda abinki sai an samu saɓani ne ake ƙara aure? Ko don kin ga tsawon shekarun nan ina zaune da keke kaɗai, shi yasa kike wannan tunanin? Ko yanzu na so sai na samu dilleliya na auro. Ya yi maganar da zolaya, wallahi malam har ka bani dariya, Allah na tuba, yanzu ko aure kai mai zan ji, ai na gaba ya riga ya yi gaba, na baya kuwa sai labari. Nuruddin ya yi dariya, bai ce da su komai ba, cire aswakin da yake bakin shi ya yi, yana faɗin, wace ce yarinyar da kake so, ‘'yar ina ce? Ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce, dama tun kan a yi maganar Amina muna tare da yarinyar, ina so zan faɗa maka, sai ka zo mani da maganar Amina, wannan yasa na bar maganar na karɓi zaɓinka, to shine yanzu nake neman izinin aurenta. Ikon Allah, Allah ya yi maka albarka, haƙiƙa ka zama yaro mai biyayya da albarka. Da har baka bi son zuciyarka ba, ka mini biyayya, don haka ba zan tauye ka ba, zan nema maka aurenta. Matuƙar na yi bincike kamar yadda addinin Musulunci ya hore mu mu yi kafin aure. In har babu wata tawaya, insha Allah zan nema maka aurenta. Wace ce yarinyar? Farin ciki ne ya cika masa zuciya, ɗaya ɓangaren kuwa yana jin tsoron faɗar wace ce, domin bai sanya za su karɓi maganar ba. ‘Yar waye yarinyar? Ko ba a garin nan take ba ne? Inna ta yi masa tambayar idanunta na kan shi. Sunanta na Khadija, ya ce ga matar mahaifin Amina. Wace Amina? Sannan ban fahimci maganar ba. ‘Yar matan baban Amina? Kamar ya, ba ta da uba ne? Cewar baba. Cikin faɗuwar gaba ya ce, Amina wacce nake aure. Eh, babanta ne ya rasu. Bayan da baban Mina ya auri mamanta, sai riƙonta ya dawo hannun shi. Riƙe baki ta yi, tana faɗin ikon Allah, wannan wani irin abu ne kake shirin yi Nura? To ai wannan ta zama tamkar ƙanwar matarka. Anya babu cin amana a cikin lamarin nan kuwa? Shiru baba yayi tare da zuba mashi idanu, wanda hakan ya matuƙar faɗar mashi da gaba, ya rasa mai kallon yake nufi. Kallonsa yake zuciyarsa na dukan uku uku. Addu'a yake a ransa akan Allah ya ɗora shi akan kar su ce a'a. Baba malam yayi gyaran murya kafin daga bisani ya ce, ba damuwa, zan kira Alhaji mu yi magana. Idan har ya amince ni ban da matsala, sai fatan Allah ya sanya albarka a ciki. Ajiyar zuciya yayi yana mai yin hamdala a zuciyarsa. Anya malam, an yi wa Amina adalci kuwa? Menene rashin adalci a cikin aure? Allah fa bai haramta ba. Ko da a ce bayan auren shi da Amina ya ga ita na ya ce yana son ya aure ta, ai ba za a kira shi da cin amana ba a addinance. Bare kuma tun kan auren shi da ita yake tare da Nana. Abu ɗaya ne kawai zan ce da kai Nuruddin. Ya yi shiru yana mai kallonsa kafin ya ci gaba da faɗin. Ba zan lamunta saboda wannan auren ka zalunci matarka ba. Sannan ina so ka lallaɓa ta ka fahimtar da ita ta yadda za ta fahimta. Ba na so na ji wani tashin hankali, ka ji ko? Insha Allah zan kiyaye duk abin da ka faɗa. Madalla, Allah ya maku albarka. Amin. Ya amsa addu'ar yana kallon mama, yana marairaice fuska. Inna baki ce komai ba, ni kan mai zan ce, ai ya riga da ya gama magana. Kawai baba malam ya tare numfashinta. Kinga, ke dai kawai ki yi addu'a. Duk abin da zaki faɗa wannan tunaninku ne na mata. Da duk irin wannan ta taso sai ku yi ta ganin an yi rashin adalci da cin amana, wanda kuma sam babu haramcin haka a cikin addini. Shikenan, Allah ya sanya albarka. Amin, kin ga abin da ya kamata ki faɗa kenan. Cewar baba malam yana murmushi. Zaune yake gaban daɗi bayan ya gama kora masa dukkan abin da ya faru. Dadi ya gyara zamansa cikin nuna gamsuwa da abin da Nuruddin ɗin ya faɗa masa ya ce, kar ka damu, na fahimci komai, kuma saboda Amina ba zan tauye maku ba, daga kai har Nana, da Nana da Amina dukkansu abu ɗaya ne a wajena. Alfarma ɗaya nake roƙo a wajenka, kar bayan aure ka tauye ɗaya saboda ɗaya, dukkansu ka zama mai adalci a gare su. Da yardan Ubangiji zan kwatanta adalci a tsakaninsu, gwargwadon iko na insha Allah. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan sosai. Allah kuma ya baka iko. Zan je da kaina wajen malam mu yi magana. Wata ɗaya mai zuwa sai a ɗaura aure. Sai dai ka yi mani alfarma, bayan aure ta ci gaba da karatunta. Idan har kuma baka da ra'ayi, ba zan tilasta ka ba. Wani irin farin ciki ne ya ji ya lulluɓe shi, ji yake kamar ya rungume daɗi don farin ciki. Na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan magabata. Ba damuwa, za ta ci gaba da karatunta insha Allah.
Alhamdulillah, na gode. Shiru ya ziyarci ɗakin, so yake ya gana na, sai dai kuma yana jin nauyin faɗa. Bismillah, mu je mu ci abinci. Yana sosa kansa ya ce, Alhamdulillah Daddy, na ci a gida tare da Baba Malam. To ba damuwa, bar na turo maka Nana. Ya yi maganar yana mai tashi tsaye, yana jin son dattijon nan mai kamala da sanin ya kamata, bai da abin da zai saka mashi da shi bayan ya yi ta masa addu'a. Sallamar ta ce ta sa ya mayar da kallonsa ga ƙofa tare da amsa mata. Zama ta yi ƙasan kafet kusa da kujerar da take kallon dab da ƙofa, ta takure guri ɗaya tare da sanya kanta a tsakankanin gwiwoyinta. Tashi ya je gefenta ya zauna tare da tankwashe kafafunsa yana magana cikin tausasa murya. My queen, lafiya? Me ya faru kamar kina cikin damuwa? Ta ɗago da sauri ta dalla masa harara, a ranta tana jin lallai ma ya raina mata hankali. Wato ma tambayar ta yake me ya faru? Kamar bai san komai ba, kamar ba shi ne ya haddasa komai ba. Murmushi yayi yana faɗin, kar idanun su faɗo wajen harara, ta kawar da kanta gefe, ya yi ajiyar zuciya, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Dama soyayya irin wannan ba a cin nasara. Dole sai an fuskanci ƙalubale iri-iri kafin nasara ta zo. Abin da kawai nake so na ƙara tabbatar maki, ba za ki taɓa yin da na sani da aure na ba. Ni kama daina tunanin zan amince da wannan auren. Ba zan yarda soyayya ta rufe mani idanu, na samu matsala da mutanen da suka yi mini halacci, suka mayar da ni ya kuma ‘yar uwa, ba zan taɓa yarda na zama butulu ba. Ta ƙarasa maganar da kuka. In dai wannan ne, na maki alkawari zan yi iyayina da yardar Allah wajen ganin na dawo da soyayya da alaƙar ku da Amina. Shiru ya ziyarci ɗakin, kafin daga bisani ta miƙe tsaye tana faɗin, ni fa babu wani auren da zan yarda a yi, kawai mu haƙura da juna. Kamar yadda ka faɗa, ba duka soyayya ce ake yin nasara a kanta ba, ba tare da ƙalubale ba. Haka ba kowace soyayya ce ake yin nasara har a kai ga aure ba. Don haka mu ɗauki soyayyar mu tamkar hakan, mu ɗauke ta a mafarki ne da muka yi a yayin da muke yin bacci. Yanzu kuma mun farka daga nauyin baccin da muke. Ta wuce ta gefen shi, ta riƙe ƙofa kamar za ta wuce, ya kira sunanta. Ta buɗe ƙofar kamar za ta fita, ta kuma tsaya tare da juyowa tana kallonsa. Tashi yayi ya zo gabanta ya tsaya. Kar ki taɓa ɗaukar soyayyar mu a matsayin mafarki, kamar yadda bana so ki ɗauka a matsayin soyayya marar nasara. Tun haɗuwar mu da ke nake ji a jikina, ke ɗin tawa ce. Ba mu haɗu don mu rabu ba, don haka haƙuri kawai zan baki da kuma neman alfarmar wannan kukan da damuwar, ki haƙuri ki daina su. Daga ni har ke da kuma Amina, duk ba mu isa mu sauya ƙaddarar mu ba. Murmushi yayi tare da ɗora hannunsa akan zuciyarsa. Ina jin ki fiye da tunanina a cikin zuciyata. Ba iya son ki nake ba, zallar ƙaunar ki ce danƙare a zuciyar Nuruddin. Ina jin son ki a dukkan sassan jikina, kamar yadda nake da tabbacin kina jin abin da nake ji. Don haka soyayyar mu koyaushe mai yin nasara ce, babu faɗuwa a cikinta. I love you so much. Ya ƙarasa faɗa yana lumshe idanunsa. Ta buɗe ƙofa ta fita da sauri tare da rufe ƙofar da ƙarfi. Ajiyar zuciya yayi ko a jikinsa, sam furucinta bai ɗaga masa hankali ba. Dama ya san zai fuskanci hakan daga gare ta. Babban damuwar wannan kukan da take shine yake matuƙar ɗaga masa hankali. Tana zuwa ɗaki ta faɗa kan gado, ta kwanta rub da ciki tana kuka, ta rasa wani irin so take yi wa Nuruddin. Ji take idan har babu shi a rayuwarta za ta iya rasa ranta, sai dai tana ji a ranta ta bar shi, ko da a ce sonsa ne zai zama ajalinta. Sanda ya koma gida ya samu ko ina fes, sai ƙamshi ke tashi a gidan. Ya samu har ɗakin shi an gyara. A ransa ya yi tunanin ko dai 'yar aiki ne ta yi wannan aikin, sai dai kuma ya sani Mina ko da wasa ba ta barin masu aiki su zo ko da dab da ɗakinsa ne, bari har su shigo ɗaki. Bai tsananta wa kansa tunani ba ya je yi wanka, bayan ya fito ya shirya cikin kayan bacci. Turo ƙofa aka yi, Mina ta shigo ta ci ado cikin doguwar riga na atamfa, ta yi wa fuskar ta kwalliya sai ƙamshi take. Kallonta yake zuciyarsa na dukan uku uku, a ransa yana faɗin ko da wacce kuma ta zo. Rungume shi ta yi tana faɗin, sannu da dawowa love. Ɗago ta yi daga jikin shi yana kallonta yayin da ya kasa ɓoye mamakinsa. Dan yatsanta ta sa akan fuskarsa, tana yawo da shi fuskarta da murmushi. Ka yi mamaki ko? Bata jira jin amsarsa ba, ta ci gaba da faɗin, ka yi haƙuri. Bayan na tafi gida Daddy da Hajiya sun yi mini faɗa da nasiha sosai. Bayan na dawo gida na zauna ina nazari, tabbas ban kyauta ba abin da na yi. Ina mai neman yafiyarki. Rungume ta yi jikinsa, cike da farin ciki. Na ji daɗi sosai da kika fahimci gaskiya. Ban da niyyar cutar da ke Amina. Sannan ina so ki sani, aurena da Nana ba wai zan yi shi ne don cin amana ba. Dukkanku ina son ku, kuma dukkanku zan yi ƙoƙarin zama miji mai adalci a gare ku. Fata na kawai ki fahimce ni, Kuma kar wannan ta yanke alaƙar da take tsakaninki da Khadija. Ta damu sosai akan wannan sauyin da kika yi mata. Janye jikinta ta yi daga jikinsa, ta riƙo hannunsa kafin ta ce, ka san duk abin da kake so, dole ka yi kishinsa, musamman kuma idan har lamarin ya zo da irin wannan. Shi yasa idanuna da zuciyata suka rufe, har na aikata abin da yanzu nake yin da na sani, da kuma jin kunya. Ta yi shiru tana mayar da numfashi kafin ta ci gaba da magana. Na yi nazari sosai da dai ka auro wacce ban san ta ba, ban san wace ce ita ba, wacce watakila idan ta zo ƙoƙarin fitar da ni za ta yi ko haddasa fitina a gida, gara ita Nana da na yi mata farin sani kuma tawa ce, ba za ta taɓa cutar da ni ba. Insha Allah zan je har gida na bata haƙuri. Na gode sosai da har kika fahimci hakan. Allah ya yi maki albarka. Murmushi ta yi tana maganar zuci, baho kawai. Wato shi har ya yarda da na amince da wannan auren cin amanar. Daga kai har ita sai kun ɗanɗani kuɗarku, sai kun yi da na sanin abin da kuka yi mini. Me zan samu? Ya katse mata tunani da tambayarsa. Tana murmushi ta ce, abin da duk love yake so. Janyo ta yi jikinsa ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Suhaila da Nana suna cikin mota, za su tafi makaranta. Suhaila ta kai mata duka tana hararta. Wai wannan shan ƙamshin duk na meye ne? Ba komai. Da ba ta amsa, idanunta na kallon hanya. Murmushi Suhaila ta yi, ni ban ga wani abun damuwa ba Nana. Wallahi ba zan ɓoye maki ba, tun ganina da ke na farko, na ji ina ma ke ce yaya zai aura. Ba wai don yaya Mina ba ta yi ba ne, kawai dai na yi masa sha'awar ki ne. Da na ji labari kar ki so ki ji yadda na yi farin ciki sosai wallahi. Juyowa ta yi tana fuskantar Suhaila, idanunta na zubar da hawaye. Subhanallah, kuka kuma daga magana? To Allah ya baki haƙuri, me yasa ni kowa baya fahimta na ne? Don Allah ki mani alfarmar fahimtar da yaya Nuruddin matsalar da auren nan zai haifar. Shin ko kin san tsawon shekarun da nake da wayo, ban taɓa ganin Hajiya da Momi sun samu saɓani, bare har ta kai su ga faɗa ba, sai ɓullowar maganar auren nan. Yanzu Hajiya ba ta ga maciji da Momi. Daga ni har Momi ƙannena duk ba ma jin daɗin zaman da ake a gidan, wanda yake sabo ne a wajenmu, abu ne da ba mu saba gani ba. Ta yi shiru tana mayar da numfashi kafin ta ci gaba da faɗin. Ban so a ce mun biye wa zukatanmu mun yi abin da zai ɓata kyakkyawar alaƙar da aka yi shekara da shekaru ana yin ta ba. Wannan nake so ya fahimta, amma sam ya ƙi ya fahimta. Ko ya fahimta son zuciya ne kawai yasa yake yin kamar bai fahimta ba. Dafa kafaɗarta Suhaila ta yi, tana faɗin, na fahimce ki, amma don Allah na tambaye ki. Gyaɗa mata kai kawai ta yi, kina son yaya? Ina son sa ko ba na son sa, duk bai da wata fa'ida Suhaila. Ni dai kawai so nake a fasa auren nan, saboda kyakkyawan alaƙar mu ta dawo kamar da. Murmushi Suhaila ta yi, wallahi ni na raina wayonki. Kawai saboda wani dalili marar tushe sai ki wargaza rayuwarki. Kina son sa irin son da yake da matuƙar wahala a daina shi. Kina da zurfin ciki, sannan baki da yawan surutu. Amma son da kike yi wa yaya yasa san ba kya iya ɓoyewa. Duk sanda muka keɓe sai kin mini firarsa, wanda daga ni har ke ba mu yi tsammanin yaya Nuruddin ɗinmu ba ne. Ta riƙo hannunta tare da kiran sunanta. Nana, kar ki rusa mafarkinku, kar ki rusa soyayyar da aka raine ta tun kuruciya. Ba don yana yayana nake faɗa maki hakan ba, a'a, a matsayina na ƙawarki kuma ‘yar uwarki, dole na faɗa maki gaskiya. Ina da tabbacin ko wani kika aura, ba za ki taɓa iya buɗa masa zuciyarki ba. To me amfanin baɗi ba rai? Ki manta wata alaƙa, kar ki haramta abin da Allah bai haramta miki ba. Wallahi ko ita yaya Mina take a matsayinki, kina a matsayinta, wallahi ba za ta taɓa duba alaƙar ku ba. Wuf za ta yi da shi, ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Shiru ta yi bata ce da ita komai ba, ta fahimci ko me za ta faɗa, ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Allah ya gani, ba za ta iya cin amanar Mina ba, sai dai tabbas duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Nuruddin shine namiji na farko da ta fara so, daga kansa kuma ta rufe, ko da ta auri wani sai dai kawai a yi rayuwa, amma so kam ta gama rufe shi akan Nuruddin. Sai dai duk da hakan za ta jure duk rintsi ta haƙura da shi, saboda farin cikin ahalinsu ya dawo kamar da. Ya ɗauko gorar faro a cikin firij, ya dawo ya zauna akan kujera yana faɗin, wai me kake nufi? Haka za a yi bikin nan lami? Komai ba za a yi ba? Shafa sajen fuskar sa yayi. To, ya na iya? Har ga Allah ba hakan na so bikin ya kasance ba. Na so a ce an yi biki na ji da gani, amma amarya ta ƙi ba da haɗin kai. Malam zuwa zaka zo mu yi mu tambayi shirinta ko mu nemi ƙawayenta. Amma aure sai ka ce auren bazawara? Kai ko bazawara ce yanzu biki ake na kecere ni. Ahmad ba za ka gane ba ne.
Nana ba ta ɗaga wayata, idan na je ba ta fitowa. To ya zan yi bayan kawai a yi bikin a yadda ya zo? Kaga da farko na yi zaton Mina ce zan fuskanci matsala daga gare ta. Sai gashi ta bani mamaki, muna rayuwarmu kamar ba komai, har lefe ita ta karɓi kuɗi ta ƙara da nata, ta sayo masu tsada da kyau. Amma ita Nana da nake mata kallon mai sauƙin kai, ita ce take bani wahala. Tun baya damuna har na zo na fara damuwa. Wannan shi ake kira ana zaton maƙera sai aka same ta a masaƙa. Ka daina damuwa mutumina. Wuyarta dai a ɗaura auren, komai zai wuce, tunda tana son ka. Mace kuma tana da rauni, nan take za ka sata ta manta komai. Ya yi murmushin gefen baki kafin daga bisani ya ce, ai shi ya sa na ƙagara ranar ta zo, a ɗaura auren a bani matata komai ya wuce. Allah dai ya nuna mana ranar. Ya zancen tafiyarka, amma ka fasa ko tunda bikin ya zo dab? Kai ma dai ka san faɗa kake, tafiya ai ba za ta fasu ba. Wannan aiki na musam babu daga ƙafa, kuma tafiyar daga sama ta fito. Jibi zan tafi, sai ana gobe ɗaurin auren zan dawo. Tabɗi jam, wannan aiki akwai takura. Shi yasa na ce ba zan shiga aikin soja ba, sam mutum bai da lokacin kansa, sannan kuma ga sayar da rai. Kai ai matsoraci ne, shi yasa ka zaɓi aikin ragwaye ai. Ba wannan maganar malam, aikin likita ai sai jarumai. Hararsa ya yi, wai aikin likitan ne na jarumai? Idan ga soja har akwai wani jarumi ina? Nan fa suka shiga musu kamar ƙananan yara. Nana ta fito kicin tana riƙe da plate ɗin abinci. Dawowarta kenan daga makaranta, ta kwaso yunwa da gajiya, ta zauna falon ƙasa ta fara ci. Autan Hajiya ya fito kicin yana ihun kuka, da sauri Nana ta kalle shi tana faɗin, lafiya, me ya faru? Kafin ya bata amsa Hajiya ta sauko tana tambayar sa menene? Yana kuka ya ce, wai Lamunde ce ta hana ni indomi. Lamunde? Lamunde? Na'am Hajiya. Ta amsa kiran tare da fitowa kicin ɗin da sauri. Sabuwar 'yar aikinsu, Lamunde da ba za ta wuce shekara 35 ba, ta durƙusa gabanta. Gani Hajiya, me yasa ba za ki bashi abin da yake so ba? Ya zo ya tarar da ni ina dafa wa Nana indomi. Dan tana dawowa ta samu babu abinci ya ƙare, shine ta ce don Allah na dafa mata indomi kafin ta yi wanka. To shine shi kuma ya zo ɗaukar lemu ya gani, ya ce shi ma indomi zai ci. Na ce to ya bari idan na juye wa Nana sai na dafa masa nasa. To ni bai ce da ni komai ba, ya koma gefe ya tsaya har Nana ta zo ta ɗauka. Tana fitowa ne ya sanya ihun kuka. Ayya, shi ne ba za ka faɗa mini ba sai ka sanya kuka. Ka zo mu ci. Hararta ta yi, maza je ka ɗauka ka ci. To ai bata dafa ba. Ya yi maganar cikin shagwaba. Ta gaban wancan nake faɗa ai. Ta nuna Nana, jiki a sanye Nana ta ture abincin gefe, ya zo ya ɗauka. Ta tashi za ta bar falon, Hajiya ta janyo ta da ƙarfi. Ina za ki je? Ai ban gama magana ba. Kina ji na Lamunde? Agola ba fin ɗan masu gida ta yi ba, bare har ki ce sai kin gama mata sannan za ki ba ɗan gida. Nana ta sunkuyar da kanta. Hajara da take zaune tana kallon, ta tashi ta bar falon tana share hawayen da suka zubo mata. Dama shi ɗan rani idan ya samu aka taimaka masa da matsugunni, har yana da wani zaɓi in ban da samun wuri yin tusar asuba. Ni ce nan na ce a dafa daidai wanda 'ya'yan gida za su ci. Don haka kar na sake ji ko ganin kin sa a dafa maki wani abu a gidan nan. Ki haƙuri, kalmar da ta iya faɗa kenan, ta haura sama. Tsaki Hajiya ta yi tana faɗin, kin dai ji me na faɗa maki ko? Daga yanzu ban yarda ki dafa mata abinci a gidan nan ba, tunda babu sisin ubanta a ciki. Nana ta ƙarasa haurawa sama, kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. To Hajiya, Lamunde ta faɗa jiki a sanye. Mami ta shigo ɗakin ta samu tana zaune gefen gado, ta yi tagumi hawaye na kwararowa a idanunta, zama ta yi gefenta. Me ya faru Hajara ta zo tana kuka? Bayan hannunta ta sa ta share hawayen da yake fuskarta, duk da hakan bai hana kwararowar wasu ba, ta faɗa mata abin da ya faru. Kin ga abin da nake gudar maki ko? Ba ki ga komai ba ma har sai bayan an yi auren. To momi ya zan yi? Na je har wajen daɗi na ba shi haƙuri, ya ce kar na sake zuwa masa da maganar fasa auren. Na daina kula yayan Nuruddin, amma duk da hakan bai sa sun fasa ba. Ban san kuma ya zan yi ba. Ta ƙarasa maganar cikin shashshekar kuka. Aure kam, ai dama babu fashi, sai wani ikon Allah. Tun kan a aje ake shiri, Nana ba wai yanzu da tafiya ta yi nisa ba, kuma ya rincaɓe. Kin riga da kin makaro, sai dai kawai ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani kuma. Dama kowa ya sai rariya, ya san za ta yi masa zuba. Momi ina so zan tafi Indiya wajen Momi Safiya. Ta tashi tsaye kafin ta ce, ki ma daina wannan tunanin, Alhaji ba barin ki zai yi ba, ƙarshe ma ni zai yi zargi mu samu matsala da shi. Ki je ɗaki ki haɗa shayi ki sha, akwai kek.
Ki ɗauka kafin zuwa dare, tunda ni zan yi girkin dare. Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Bayan fitar Momi ta koma ta kwanta, tana jin mutuwar mahaifinta tamkar yau ne aka yi. Da yana raye tana tare da shi, da waye zai mata gori, da ta samu ‘'yancin zaɓar duk kalar mijin da take so, ba tare da tsangwama ko gori ba. Sam abincin ya fice mata a rai, yunwar ma da take ji ɗazun ta daina ji, dama sahun giwa ai ya take na raƙumi. A nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ku dai ku kasance masu bamu ƙwarin gwiwa da yi mana comment da liking da kuma share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Ku mu huta lafiya.